Wannan sirri ana yin sa ga wanda yake neman jari. Jari yake nema, babu jarin, yana neman ya samu. To in kai wannan aikin, da izinin Allah zaka samu jari. Ko kuma akwai jarin amma yayi kaɗan, kana so ya ƙaru, to shima zaka yi wannan aikin. Sannan kuma wanda yake son jalabi, ƙara buɗewar harkoki, shima zai yi wannan aikin. Sannan mai rariyan hannu, yawwa, matsalan da ake ta fama da ita, rariyan hannu. Wato abunda ake cewa rariyan hannu shine gashi dai ana yin harka, amma kuma sai ka dawo gefe sai kaga to wai kai, wai me ka ajiye ne? Me ka ajiye ne? Kai baka yi wani gagarumin muhimmin abu, amma kuma kuɗi ka duba su babu. Kai kuma ba harkokin banza kake yi da kuɗi ba, ba shaye-shaye ba, ba sha'ani na mata ba, ba wani abu makamancin haka ba, kuma kuɗi ba su zauna maka, wanda shine da Hausa ake ce masa rariyan hannu. To mai rariyan hannu shima wannan aikin duka zai yi shi insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Wanda yake son appointment, kana jikin gwamnati ana yi da kai, ana mu'amaloli, ko an ma alƙawarurruka ma kafin aka kafa gwamnati, kuma aka kafa gwamnati ka ji shiru, to shima zaka ɗau wannan aikin. A'a, kana guri ne amma kuma ana raina ka, ana ma wulakanci, kana so ka samu alfarma da izza, to shima zaka yi wannan aikin. A'a, kai kuma harkar suna kake nema, ɗaukaka, suna, kai shuhura, a san ka, saboda ta yiwu sana'an ku sai an san ka sannan za a yi da kai, to kai ma dai zaka yi wannan aikin. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka ƴan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da kasancewa da ku a shirinmu na fa'idodin Annabi Hamid. Wannan aiki na Suratu Qaf wal Qur'anil Majid aikinta ne. Yawwa, in baka san wannan ba, to Suratu Qaf tana yin wannan tasirin. Ana so mutum yayi alwala, idan yayi alwala so uku, in yayi alwala ya sake alwala, ya sake alwala karo na uku. To idan aka yi, sai a tada nafila, a yi raka'a biyu. Idan aka yi raka'a biyu, surar da mutum ya ga dama ya karanta. Idan ya karanta, to sai ya istighfari, ya salati, ya hailala. Idan yayi hailala kuma, kar ya canza kallon da yake wa alƙibla sai yayi. Kuma ya zama inda zai yi aikin babu mutane. Sai ya buɗe alƙur'aninsa, sai ya karanta Suratu Qaf sau uku a kowane lokaci. Daga nan kullum sai ka dinga lazumin Suratu Qaf, safe ko yamma ko dare, ƙafa ɗaya. Kullum sai ka dinga yin haka. To waɗancan abubuwan da na faɗa zaka gansu, zaka ga jarinka ya haɓaka. In baka da jari zaka samu. Idan raina ka ake a gurin aiki, zaka ga an dawo an daina raina ka, ka samu alfarma. Idan shuhura kake so, zaka samu. Idan wani appointment kake so a baka, an ƙi a baka, to zaka ga an yi sauri an baka. An fahimta? Na tabbata sai an kira ni an mun godiya akan wannan insha Allah. Ya mana addu'a, Allah ya sa mu dace. Ma'assalam.